العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, yau huɗubar mu tana magana ne game da wata farilla daga cikin farillolin musulunci, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta wannan farilla akan mawadaci da wanda yake a talaka, da mai lafiya da kuma wanda yake mara lafiya, namiji ko mace, wanda ke halin zaune a gida ko wanda ke a halin tafiya. Ya ku bayan Allah, ku saurara ku sani, wannan ba komai bace face sallah, wadda ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan addinin musulunci, wadda kuma ita ce ginshiki na addini. Ya kai bawan Allah, shin kana kwaɗaita, kana so da ƙauna ka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna? Haƙiƙa tabbas lallai Rabi'atu ibn Ka'b al-Aslami, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance waton saurayi mumini mai imani daga cikin ainihin samarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi daraja ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. A wani yini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi Rabi'a din sallallahu alaihi wasallam, yake ce da Rabi'a, ya kai Rabi'a, ka tambaye ni wani abu mana, ka roƙe ni wani abu. Sai Rabi'a yake cewa, ina roƙonka in kasance tare da kai a aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba za ka roƙi wani abu ba wannan ba? Ya ce, a wannan dai nake buƙata, ina son in ga gani kusa da kai a aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, to ka taimaka mani da kanka, ka yawaita ainihin yin sallah, ka yawaita sallah. Ya ku bayan Allah, kenan wannan hadisin yana nuna mana yawan sallah ta nafila da yin sallah wannan ta farilla akan yadda ya kamata a yi ta na ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga darajar bawa ya kai shi zuwa ga daraja a cikin aljanna, daraja maɗaukakiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ga wannan sallah annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ba wai sujuda ba kawai wannan, a an faɗi sashen abu ne, ana nufin dukkaninsa. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, waton kan al'amarin musulunci, kan al'amari na addini shine musulunci, waton kan addini shine a mutum ya zan ya musulunta, yana da imani da Allah Maɗaukakin sarki, wanda abin da za a gane majingina ta, madogara ta shine kuma watan sallah. Waton alamar da za a nuna cewa gashi nan kamar tozansa, abin da zai nuna wata alama ta musulunci shine jihadi, shine jihadi. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, kuma Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Kaga wannan na nuna mana kenan waton bayan musulunci abin da ke biyo masa bayan menene? Shine ainihin sallah. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, wassalatu nur, cewa sallah haske ce ga mai yinta. Allah subhanahu wataala ka ba mu ikon kiyaye sallah ta zama haske gare mu. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sallah wani lokaci, faqal man hafaza alaiha, manzo Allah yake cewa duk wanda ya kiyaye sallah, kanat lahu nura, za ta kasance haske gare shi, wa burhanan, kuma ta kasance hujja a gare shi, wa najatan, ta kasance masa watan tsira. Wa man lam yuhafiz alaiha, wanda bai kiyaye sallah ba, lam yakun lahu nurun wala burhanun wala naja, bai da ainihin wani haske, kuma baya da hujja a gaban Allah Maɗaukakin sarki, kuma bai da ainihin tsira, wato ba zai tsira ba. Wa kana yawmal qiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama wanda ya wulaƙanta sallah, wanda bai kiyaye sallah ba, zai kasance ma Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa Ubay ibn Khalaf, zai kasance tare da Qaruna da Fir'auna da Hamana da Ubay ibn Khalaf. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, kuma Imam Albani, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne mai inganci. Ya ku bayan Allah, ya kyautata shi. Ya ku bayan Allah, ku duba wanda duk bai kiyaye sallah ba. Ya za ka kiyaye sallah? Kiyaye sallah, kamar yadda za mu ji nan gaba, na ɗaya daga ciki shi aka yi ta akan lokacinta, ka yi ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita akan lokaci. Ya kai bawan Allah, ashe kiyaye sallar da za ka yi kanka ne kake taimaka mu, ba wani ba. Saboda haka duk lokacin da ka ji an yi kiran sallah, to daure ka tsaya ka yi sallar nan a cikin lokacinta kuma a cikin jam'i, domin in ka ƙi kiyaye ta, to ka za ka kasance tare da wa'annan mutanen.
Kai in aka ce kana cikin rundunar Fir'auna da Hamana da Ubay ibn Khalaf da Qaruna, to ai an samu matsala. Ai ba a taɓa tantiran mutanen banza ba irin wa'annan mutanen: Fir'auna, Hamana, Qaruna, ga Ubay ibn Khalaf. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Kuma wannan hadisi ne wanda yake mai kyau. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin wani hadisi: wa ju'ilat qurratu aini fi sala, an sanya natsuwar idanuna a cikin sallah. Bi ma'ana, in ina son in samu natsuwa in ji daɗi, to zan kasance a cikin sallah. Ya kai bawan Allah, kaga annabin rahama salawatullahi wa salamuhu alai yadda ya kasance. Idan har ka kasance mai so da biyayya ga da'a da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka kasance haka. Babu ko yadda za a yi sallah ta kasance natsuwa gare ka sai ka cika ainihin dukkanin sharuɗanta da wajibanta da sunnoninta da rukunanta, sai ka halarto da khushu'i, sai ka halarto da muraqabatullahi subhanahu wa ta'ala, kana ganin Allah na nan na kallon ka, yana ganin ka, kana gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kana ganawa da shi. To in ka kasance haka, sallah za ta kasance natsuwa gare ka. Wannan hadisi Imamun Nasa'i ya rawaito shi. Qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa: innal mu'mina idza kana fi salah, mu'mini in har ya kasance yana yin sallah, fa inna ma yunaji rabba, to ya sani yana ganawa ne da ubangijinsa. Ya kai bawan Allah, kana ganawa da Allah, to ya kamata dukkanin natsuwarka ka kawo ta, ka tattaro ta, domin kana ganawa ne da wanda ya kowa, wanda ya halicci komi da kowa, wanda ke ba da duk abin da kake nema, wanda kuma gare shi za ka koma ya saka maka da abin da ka aikata. Ya ku bayan Allah, ya ku bayan Allah, ku mu ji tsoron Allah, mu gana da Allah yadda ya kamata mu gana da Allah. Annabin rahama sallallahu wa salamuhu alai ya koyar da mu yadda za a yi sallah. To mu kasance muna bibiyar wannan koyarwar ta annabin rahama salawatullahi wa salamuhu alai. Akasin haka, to ka ji tsoron kar ka faɗa cikin wancan hadisin da ya kasance baka ainihin kiyaye sallah yadda ya kamata kiyaye ta. Saboda haka, ko aka ce wani babban mutum za ka gana da shi, ai sai ka shirya, sai ka natsu, sai ka je kayi wannan, kayi wannan, kayi wannan, duk abin da zai sa a ce kai wane ya kwafsa ko wane ya yi ba daidai ba, za ka ji cewa ba za ka yi wannan ba. To ina kana gaban Ubangijinka subhanahu wa ta'ala? Mu kula, innal mu'mina idza kana fi sala fa inna ma yunaji rabba. Mu'mini in yana sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. To kaga kana ganawa da Ubangijinka, ya kamata a ce a wannan lokacin ne kafi kowane lokaci natsuwa, a wannan lokacin ne kafi kowane lokaci kyawun hai'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. As-salatu ikhwatal iman, ya ku bayan Allah, yan uwa na musulunci, mu sani ita wannan sallah taharatul lil abdi min khabathil ma'asi, watan tsarki, tsarkaka ne gabawa daga ainihin watan daudar sabon Allah da yayi. Wato ita sallah tana hana mutum, tanhahu anil fahsha'i wal munkarat, tana hana mutum waton alfasha da abubuwan da aka ki, sannan kuma tana karkare masa zunubai da munanan ayyukan da yi, sannan kuma tana kashe wutar laifuffukan da mutum ya tara. Shin Allah maɗaukakin sarki bai ce wa qimis salata ba? Wa qimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Cewa manzon Allah ka tsaye da sallah, lallai sallah tana hana alfasha da kuma abubuwan munkar, wato abubuwan ki. Wato in dai kai sallah akan yadda ya kamata a ce kayi ta a hay'arta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to bi iznillahi ta'ala, ko da kana wata barambarama, ko da kana wani laifi, kana wani aikata wani aiki na sabon Allah subhanahu wata'ala, da sannu insha Allah ta'ala wannan sallar da kake yi za ta hana maka wannan abu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ganewa, ya ba mu ikon aikata kuma. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa waton ita wannan sallar yana da kyau a yi ta a cikin lokutanta. Allah yana cewa waqimis salata tarfayin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayyi'at. Ya kai manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaik, ka tsayar da sallah a wani ɓangare na dare, ɓangare biyu na dare, wato subahin da wani lokaci na yini kenan. Irin sallolin da ake sallar subahin, in ji malamai, sallar subahin da azuhur da la'asar, sannan kuma wa zulafan min al da wasu lokuta na ainihin waton dare, shine magriba da isha'i. Innal hasanati yudhhibna sayyi'at, lalle ayyuka na ƙwarai kyawawa suna tafiyar da munanan ayyuka. Zalika dhikra lidh-dhakirin. Allah ya ce wannan tunatarwa ne ga wanda suke masu tunatarwa, masu wa'azuwa.
Ya ku bayan Allah, mu sani wa'annan sallolin da muke guda biyar watan wani tafki ne ko wata ƙorama ce mai tsarki wanda ke gudana, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake karkara zunubai da su. Ya ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a tsayar da sallah. Shin ya za mu tsayar da wannan sallah? Na farko, abin da ya kamata mutum ya yi in dai har yana son a ce ya tsaye da sallah shine ya kiyaye, ya kula da kiyaye sallah kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin yi umarni. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta bayansa masu imani yake cewa wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗanda suka kasance suna kiyayewa akan sallolinsu. Bi ma'ana da lokaci yayi duk abin da suke yi, komi suke aikatawa, za su ainihin ba sallah mahimmanci fiye da wannan abun. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi ƙyace, ya yi alƙawali na azaba ga waɗanda suka kasance suna tozartar da sallah, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato sai 'yan baya suka biyo baya, fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai 'yan baya suka maye masu, suka zo da suka zo baya, adaa'us salata, sai suka tozartar da sallah, wattaba'u shahawat, suka bi ainihin sha'awar duniya, fa sawfa yalqauna ghayya, da sannu za su haɗu da wani rafi na azaba. Allah subhanahu wataala ya mana kariya. Kenan duk wanda ke tozartar da sallah ga alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya masa. Ya ku bayan Allah, mu sani lalle barin sallah ƙwara guda yana ɗaya daga mafi girman musiba wadda ɗan adam zai haɗu da ita. Don mi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa man fatatuhu salatu faka annama wutira ahlahu wa malahu. Duk wanda ya rasa, duk wanda sallah ta kubce masa, ya bar sallah ta kubce da gangan yana ji, ba wai rashin lafiya ba, ba wani uzuri ba, ba kwana ba, ba duk ba dai wanda wani uzuri ba wanda musulunci ya yarda da shi, to duk wanda ya bari sallah ta kubce masa da gangan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faka annama wutira ahlahu wa mala, ka tamshi da hasarar da zaka kwatanta to kamar wanda ya rasa iyalinsa ne kakaf, ko da ka zo duk gidanku kowa babu, ba ɗiya, ba uwa, ba uba, ba ƙane, ba wa, ba kowa, sannan kuma duk abin da ka mallaka na dukiya ya halaka. To in har ka bar sallah ta kubce maka da gangan, wannan shi abin da za a iya kwatanta maka na hasarar da kai. Bal ma al'amarin ya yi wannan, dan in ka rasa wa'annan ka nemi lada a wurin Allah subhanahu wataala, ka yi haƙuri, ai zai kasance alkhairi gare ka. To amma barin sallar fa, in ka bari da gangan ta kubce maka, a katanta maka hasara, to wannan shi misalin da za a baka cewa ko da zaka je duk wanda ya kasance dangi ne naka babu shi, ka riga ka yi hasara ta. Duk abin da ka sani mallaka ne naka na dukiya, ka yi hasara ta, babu shi. To shi a kwatancin mutum ya bar sallah ta kuce masa da gangan, ya ku bayan Allah. Allah subhanahu wataala ya mana kariya, Allah ya ba mu ikon kiyaye wannan sallah. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutum ya yi wajen kiyaye sallah, ya bayar da ita a cikin lokacinta. Domin mi? Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle sallah ta kasance abin wajibtawa lokaci ga mumini. Kai mumini, lokacin da aka ce kai wajibi ne ka bar komi. Hadisai sun yi mana bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai daban-daban ya yi mana bayani. An tambaye shi menene mafi daraja, mafi falalar aiki, ya ce sallah a cikin farkon lokacinta ko sallah a cikin lokacinta shine aikin da ya fi falala. Allah kuma maɗaukakin sarki ya yi ƙyace na azaba ga waɗanda ke jinkirta sallah daga lokacinta, da ya masu a ƙyace na azaba da yake cewa fawailul lil musallin, bani ya tabbata ga waɗanda suke masallata, alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke marabkana game da ainihin sallar da suke, bi ma'ana waɗanda suke tozarta lokacin sallah. Lokacin sallah yayi amma sai su ƙi yin sallar nan cikin lokaci, sai lokaci yayi, kila lokacin azuhur ya wuce sai la'asar ta zo a haɗa azuhur da la'asar, lokacin magariba sai magariba ta wuce a haɗa magariba da isha'i, ko wace dai an tozartar da ita, an tozartar da lokacinta. Shine ɗaya daga cikin sahabbai suka tambayi wani, ɗaya daga cikin tabi'ai wani ya tambayi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa cikin mu wane ne bai ainihin yin rafkanuwa cikin sallah? Sai ya ce ba haka ake nufi ba, ai abin da ake nufi innama huwa ida'atul waqt, ana nihin tozartar da lokaci, lokaci yayi na yin sallah sai ka bar shi ya wuce. Allah subhanahu wataala ya mana kariya. Ya ku bayan Allah, yana ɗaya daga cikin tsayi da sallah shine mutum ya kyautata tsarki, ya kuma ainihin cika tsayuwa Ya cika ruku'i da sujuda, saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khamsu salawatin, sallolin nan da kuke gani guda biyar, iftara da hunna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya farlanta su. Man ahsana wudu'ahunna, duk wanda ya kyautata alwallarsu, wa sallahunna liwaqtihinna, ya kuma sallace su a cikin lokacin su, wa atamma ruku'ahunna, ya cika ruku'in su yadda ya kamata, wa khushu'ahunna, da khushu'in su, kana lahu ala Allah ahad, ya kasance yana da alƙawali a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wani alƙawali ke gare shi a wurin Allah? An yaghfira lahu, Allah zai gafarta masa. Wa man lam yaf'al, wanda kuma bai yi haka ba, yayi sallar birgi birgi, sallar kura, yayi faki ba yawa sai lada, kamar yadda ake cewa kub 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 an tashi. To wanda ya kasance irin wannan sallar wanda ake kira koton kurciya, to wa man lam yaf'al, wanda bai aikata haka ba, bi ma'ana bai sallah a cikin ruku'i ba, a cikin khushu'i ba, bai kyautata dai alwala ba, bai sallah a cikin lokaci ba, bai cika ruku'i ba, bai yi da khushu'i ba, to falaysa lahu ala Allah ahadun, bai da wani alƙawli a wurin Allah madaukakin sarki. In sha'a ghafara lahu, in Allah ya ga dama zai iya gafarta masa, wa in sha'a azaba, in kuma Allah subhanahu wataala ya ga dama zai azabtar da shi. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin wani hadisi, innal abda la yusalli salata, bawa yana sallatar sallah, ma yuktabu lahu minha illa ushraha, ba abin da za a rubuta mai ita saboda ba ta yi yadda ya kamata a ce ta kai ba, sai ɗaya saman 10. Jama'a, in kai aiki ɗaya saman 10, an samu matsala ko ba a samu matsala ba? Ka yi jarabawa sai ka ci ɗaya saman 10, ka faɗi ko ka ci? An faɗi warwas. Wani kuma ɗaya saman 9, wani ɗaya saman 8, wani ɗaya saman 7, wani ɗaya saman 6, wani ɗaya saman 5, 4, 3, haka har kai ga wani ya samu rabi. Gwargwadon yadda ka ainihin halarto, ka kyautata alwala, ka yi khushu'i, ka kyautata ruku'i, ka kyautata qira'a, ka kyautata ainihin gwargwadon yadda kuma ka sa natsuwa a cikin sallar da ikhlasi, gwargwadon yadda ainihin sallar ka za ta kasance karɓaɓɓiya a wurin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku bayan Allah, yana cewa farkon abin da za a yi ma bawa hisabi da shi, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, farkon abin da za a yi ma mutum hisabi da shi ranar tashin alkiyama, min amalihi, daga cikin ayyukan da yake aikatawa, salatu, ita ce sallarsa. Ashe wanga abu da za a fara yi ma hisabi da shi, ya kai bawan Allah, ya kamata ka kiyaye shi, domin shi za a fara binciken ka, shin ka yi shi yadda ya kamata ko ka tozartar da shi? Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kyautata wannan sallah da ma sauran ibadu baki ɗaya. Fa in saluhat, manzon Allah ya ce idan sallar ta yi daidai, aka duba komai yayi, faqad aflaha wa anja, hakika ya samu babban rabo kuma ya tsira. Wa in fasadat, in aka bincika aka samu sallar akwai matsala, faqad khaba wa khasir, lalle ya tabe kuma yayi hasara. Allah subhanahu wataala ya mana kariya da tabewa da kuma hasara. Fa in taqasa min faridatihi shay'un, in aka nemi wani abu daga cikin sallar shi na farilla aka samu akwai naqasu, qala rabbu azza wa jal, Ubangiji mai girma da buwaya zai ce, unzuru hal abdi min tatawwu'in, ku duba shin bawa na da wata nafila da yayi, fa yukammalu biha man taqasa man tuqisa, sai a kammala mashi abin da ya rage. Kaga kenan nafila tana da muhimmanci, domin me? In ka ainihin samu tangarda a ainihin farilla, to za a duba nafilfilin da ka yi sai a kammala maka. To wanda bai nafilar fa kuma ba ta kyau ba, kaga an samu matsala kenan. Kaga wannan hadisi na nuna mana sallar ma in ka yi ta cikin natsuwa, ka yi ta yadda ya kamata, sannan kuma ka kyautata, ka ainihin yi ƙari da mi nafilfili. Haka wannan hadisi ya ce sun bai kunu sa'iru amalihi ala zalika, haka sauran ayyukansu za su kasance, haka za a yi mabawa hisabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
معاشر المسلمين، نتكلم اليوم عن فريضة من فرائض الإسلام التي فرضها الله تعالى عن الغني والفقير والصحيح والمريض والذكر والأنثى والمقيم والمسافر، ألا وهي الصلاة، فهي الركن الثاني من أركان الإسلام وعماد الدين. يا عبد الله، أترجو أن تكون رفيق النبي عليه الصلاة والسلام في الجنة؟ لقد كان ربيعة بن كعب الأسلمي رضي الله عنه شابا مؤمنا من شباب الصحابة، شرفه الله تعالى بخدمة النبي صلى الله عليه وسلم. وفي ذات يوم قال له النبي عليه الصلاة والسلام: سلني. فقال ربيعة رضي الله عنه: أسألك مرافقتك في الجنة. قال: أو غير ذلك؟ قال ربيعة: هو ذاك. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: فأعني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم. إنها الصلاة يا عباد الله. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. رواه الترمذي. ويقول أيضا: والصلاة نور. رواه مسلم. لقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة يوما فقال: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة. من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة. وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف. رواه أحمد وحسنه الألباني. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: وجعلت قرة عيني في الصلاة. رواه النسائي وصححه الألباني. قال عليه السلام: إن المؤمن إذا كان في الصلاة فإنما يناجي ربه. رواه البخاري. الصلاة عباد الله، الصلاة إخوة الإيمان، طهارة للعبد من خبث المعاصي، تنهاه عن الفحشاء والمنكرات، وتكفر الذنوب والسيئات، وتطفئ نار الخطيئات. أولم يقل رب البريات: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر؟ أولم يقل رب السماوات والأرض: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. عباد الله، إن الصلوات الخمس نهر طهور جار يمحو الله به الخطايا. فيا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، إن الله أمر بإقامة الصلاة، فكيف يقيم العبد الصلاة كما أمره الله؟ أول ما تتحقق به إقامة الصلاة أن تحافظ عليها كما أمر الله، فإن الله وصف المؤمنين فقال: والذين هم على صلواتهم يحافظون. وتوعد الذين يضيعون الصلاة فقال: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. بل إن ترك صلاة واحدة من أعظم المصائب، إنها أعظم من مصيبة من فقد جميع أهله وماله، لقوله عليه الصلاة والسلام: من فاتته الصلاة فكأنما وتر أهله وماله. رواه أحمد. ومن إقامة الصلاة أيها الأحبة أن تؤديها في وقتها، فإن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقد توعد الله الذين يؤخرون الصلاة عن مواقيتها بالويل والهلاك، فقال سبحانه: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. إنما هو إضاعة الوقت يا عباد الله. ومن إقامة الصلاة أن تحسن طهورها وتتم قيامها وركوعها وسجودها، لقوله عليه الصلاة والسلام: خمس صلوات افترضهن الله تعالى، من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله أحد أن يغفر له، ومن لم يفعل فليس له على الله أحد، إن شاء غفر له وإن شاء عذبه. رواه أبو داود وصححه الألباني. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: إن العبد ليصلي الصلاة ما يكتب له منها إلا عشرها تسعها، ثمنها، سبعها، سدسها، خمسها، ربعها، ثلثها، نصفها. رواه أحمد. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجى، وإن فسدت فقد خاب وخسر. فإن انتقص من فريضته شيء قال الرب عز وجل: انظروا انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها من انتقص من الفريضة، ثم يكون سائر أعماله على ذلك. رواه الترمذي وأبو داود. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.